Kai wawa ne. Wannan ruwan da yake gani, in ka saya za ka yi wanke-wanke ko wanki ko wanka.
Me je da ruwa, ka ce ni ba na ce ruwa.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ka je gindin famfo inda muke ɗiban ruwa. Eh, nan wajen cori.
To.
Ka ce baka kuran nan. Sai ka bar min gurin jarkoki guda biyu, ka ji ko? Sai ka biyo ta nan biya ma harka.
Ki iya bakin ki sabuwa. In kika yi wasa, ke ma za ki bi su. Sai ki hau layi ke ma.
Eh, lalle akwai lauje cikin naɗi.
Eh, wallahi lalle kam akwai laujen nan cikin naɗi.
Kika jiƙa ni?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kai Salo, wannan ihu ya ka yana damu. Lafiyar ka kuwa?
Wallahi labai, dan Allah ku sake ni. Lafiya ta ƙalau.
Ihun nan naka ya dame mu. Bari ka ji na gaya maka, ba zai yiwu a saki mai laifi irin naka haka kawai ba tare da an yi bincike ba.
Eh, labai, dan Allah.
Za ka iya nemo wanda zai zo ya belin ka anan. Ka gane ko kuma ka gaya mana wane ne wanda ya baka kayan?
Ɗantani, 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 ɗantani.
Ɗantani shi ne baka kayan?
Shi kaɗai ne ɗan uwana, yallaɓai, dan Allah ka taimake ni, yallaɓai, a sanar da shi ya zo ya fidda ni dan Allah. Yallaɓai, yallaɓai, a gada ni, yallaɓai, a gada ni gaba ni, yallaɓai, Allah, yallaɓai, dan Allah, yallaɓai, dan Allah, dan Allah, yallaɓai.
Gimbiya. Gimbiya. Ki tashi ki tafi gurin aiki, lokaci na ƙurewa fa.
Rabu da ni da Allah, ba inda zan je ni.
Me kike nufi da babu inda zaki? Gidan aikin kuma fa. Kin kwana biyu biki je ba, wai me yake faruwa ne?
Babu komai, kawai dai ba zan sake zuwa ba.
Babu komai amma kika ce ba za ki ba? Na ba kula kaman kina ɓoye min wani abu, Asabe.
Kawai da na bar aikin gidan su Bintu ne.
Kin bar aikin gidan su Bintu?
Na bari, Sa'adatu. Na gaji da aikin bauta. Aiki da ƙarshen mutane ba san darajar ka ba.
Tabbas kin samu matsala a gidan nan, kina ɓoye min ne kawai.
A'a, yau kuma da kanki kike wanke wanke? Ina yar aikin taki take?
Ina na ganta?
Ban gane ina kika ganta ba.
Ban san dalilin da ya hana ta zuwa ba.
Amma ya kamata a ce lallai kin binciki dalilin da ya hana ta zuwa.
To.
Ban san dalili ba kuma ko da ke dai ban da namban ta gaskiya shi yasa.
Ina Bintu, me yasa ita ba za ta zo ta yi wannan wanke-wanken ba?
Bintu ta tafi makaranta.
Da sassafen nan kuma?
Na sa Ibrahim ya kai ta, ta ce test ne da ita.
Ok. Kai, Ibrahim kenan. A gaskiya Ibrahim yana ɗawainiya, yana ƙoƙari da Bintu. Shikenan. Amma fa lallai ilalla ya kamata a sa a binciki dalilin rashin zuwan yarinyar nan.
Kawai wa zai bincika ni?
A sa Ibrahim mana ya bincika mana.
To, na gaya mashi.
Saboda wannan ba abin da za a yi shiru ba ne.
To, na gaya mashi.
Gaskiya Bintu bata kyauta ba. Sai dai kuma wannan shawara da kika ɗauka na barin aiki a lokaci guda ba mai ɓullewa ba ce.
Yaya za ki ce haka?
Ya haƙuri ki saurare ni. Wannan aikin da kike yi ba ƙaramin rufin asiri ba ne a gare mu baki ɗaya da gani har Madu. Idan har kika bar aikin nan yaya za mu yi? Mun daina kwana da yunwa, muna samun abin da za mu ci duk a sakamakon wannan aikin da kike yi. Idan har kika bar aikin nan yaya za mu yi?
Allah zai ba da yadda za a yi.
A'a Gimbiya, ki dai sauya tunani don Allah ko don wannan yaran.
Sa'adatu, ba ki ga irin rashin mutuncin da yarinyar nan ta yi min ba. Banda raini, har ta ɗauki hannu ta mare ni? Bayan haka ta kira ni da bara. Baiwa fa kenan.
Ki dai ƙara haƙuri, wata rana sai labari.
Ba zan iya ba. Na riga na yanke shawara.
Ki dai ƙara haƙuri.
Ni talaka ce amma ba zan yi da cin mutunci ba.
Ki ƙara haƙuri ‘yar uwa.
Sa'adatu, bar zancen nan. An riga da an wuce gurin. Wani aiki zan nema kawai.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Ibrahim.
Na kwana?
Lafiya lau Ibrahim, ba gajiya. Yawa, ka ajiye Binta a makarantar kenan?
Eh, na ajiye ta.
Ok, masha Allah. Ya yi kyau. Yawa, Ibrahim, kana ganin a ina za mu sami 'yar aikin nan ne?
Wace 'yar aiki kuma kawo?
'Yar aikin nan gidan mana wadda take zuwa yau kwana 2 kenan ba ta zo ba, ga kuma aiki yayi wa yana yawa.
Na san inda za a nemo ta. Tabbas na san inda zan ganta.
A ina za ka samu ta? Ka san gidansa ne?
Eh, ai dama na gaya miki. Da tana ɗan toya meat pie haka da ɗan donut tana kai mana studio muna sayar mata.
Ok.
A nan na san gida.
A to shikenan ma. Kaga sai ka je gidansu ka binciko mana a ji ko lafiya.
Eh, to shikenan yanzu bari sai ne wanka in kare in yi so sai in je nemo ta.
To shikenan abin da za a yi kenan.
Eh, bari in je da shi.
Yawwa.
Za boss boss.
Zan barutu.
Ya aka yi ne?
Numa wallahi.
Ya akwai abar kuwa? Wallahi ni ko baccin kirki ma jiya ban samu na yi ba.
Wai kana nufin dan baka sha'awar ka kasa bacci?
Wallahi tallahi ni har ta sayo ta ma wallahi ta kare kuma ga kwastomomi nan sai durowa za su yi.
To ai yanzu ma ka buga dan ni ma ta ninta ta kare. Sai dai ka jira idan an kawo kayan amma kuma wacce ka busa yanzu.
Allah da wajena.
Kayan anjima.
Eh to kawai yanda za a yi buga mun tari da yubi. A san harkar ne garin ba harka sai a hankali.
Wai kana da cikakken hankali kuwa? Kai wani irin kwarkwar ne? A nan wurin za ka riƙa mana ihu?
Ni nake da cikakken hankali. Ni ƙaro nake. Ya ga ma wannan irin tambayar.
Kai, ihu nan naka fa ya ishe mu kaji ko? Kana tushe mana kunnuwa.
Na ɗauka ba kwaji ne. Shi ne nace bari in rantama tun ƙarfi in ya so ku ji ni. In ya so ku taimaka ku sake ni.
Na sha gaya maka babu yadda za a yi mu sake ka a nan wajen ba tare da wani naka ya zo ya belin ka ba. Ka ji ko?
Aba yallaɓai, na ba riga na faɗa ba, na ce ga ɗan uwana nan aje a gaya masa ko? Na ce a gaya wa ɗan tani, shi ne ɗan uwana ko? Na fa gaya maka na ce maka a gaya wa ɗan uwana yallaɓai. Aba, wanda ya zalunci ne, ba za saka ni a cikin nan. Kuma kun bani wannan saurayen da kuke kiwatawa suna ta cizo na.
Ya.
Banza ciki fal yunwa. Amma za ka wani karya da hayaƙi da sassafen nan haka.
Eh, to ai ku kuka koya mana, in ba ku ba mu sari ba ta ya za mu yi harkan ma?
Geto ya. Wanya ka ji labarin sakaran nan kuwa?
Wani sakare fa kake magana?
A sallau mana.
Da! Sallau? Ai kawai ina tunani wallahi ya ware ma da kaya ne.
Ka da Allah rufe mun baki da Allah. Fatan da kake min kenan. Kai ka san kayan nawa na bashi kuwa?
Ah, to ni a gani na Allah dai sa ku ido huɗu da sallau.
To da ku ya ɗebi kashinsa da hannu. Nan sai na kakkarya shi, a tunaninsa zai wasa da hankali na ne?
Eh, to ba komai, Allah haɗa ka da shi. Eh, ni kawai zan ware sai mun jo ne.
Ok, to ba wani abu.
Yawwa, ya kuka yi da shi ne?
Oga, ina tunanin mutumin nan fa yana taɓa hankali. Ko lafiya yake wallahi ba kalau yake ba. Ina kyautata zaton mota ta ta faɗuwa da wannan mutum.
Ni ma na yi wannan tunanin. Domin yadda ya dinga kwarara ihu a cikin yau da safe kafin ka shigo. Ba dan na kai zuciya ta nesa ba ko? Da na aza masa kulkin nan.
Oga, DPO fa ya ji labarin aza kulkin nan tun lokacin da ka bazar da mai ɗatan nan.
Kai, shut up. Ni za ka gaya wannan magana?
Sorry sir, tunda ya gaya maka cewa shi dan uwan Ɗantani mai shayi ne sir, abin da ya kamata shine mu daure mu je mu nemi Ɗantani mai shayi ya zo ya rufa mana asiri ya belinsa, saboda wallahi sir, ni saboda wannan ƙarar tasa gaba ɗaya kunnuwa na nan sun toshe, babu abin da nake ji sir.
Ni ma ihu nan nasa ya ishe ni. Ya hana ni sukuni tun da na shigo ofis ɗin nan wallahi.
Wallahi sir, abin da ya kamata kenan mu rufa kan asiri mu je mu nemi wannan ɗan uwan nasa Ɗantani mai shayi ya zo ya belinsa, saboda mu ma mu huta da wannan bakar jaraba. Wannan tashin hankali ya yi yawa.
Abin da za a yi, wannan aikin ka ne.
Okay sir.
Sai ka je ka yi.
Okay, to ba damuwa sir. Zan je. Wannan tashin hankali ya yi yawa. Ha, wannan bakar jaraba haka.
Malam, gani nan Garbati ne ya ce kana kira na.
Kuɗin larabarka.
Kuɗin Laraba, malam, ban samu ba.
Me kake cewa baka samu ba? Hausa kake ko Larabci?
Malam, ba inda ban zagaya ba malam, amma ban samu ba.
Ƙarya kake yaro. Yau sati na biyu kenan baka kawo kuɗin larabarka ba, kana ce mun baka samu ba.
Malam, ba inda ban zagaya ba malam, ban samu ba.
Kai! Kai! Wallahi! Laminu! Billahi lazi huwar rahamanu. Ka kuskura ka dawo makarantar nan ba tare da kuɗin Laraba ba, za ka gane shayi ruwa ne. Wallahi.
Yes sir, ina office. Eh, ina tare da Sade a office. Okay sir. Zan faɗa masa sir. Thank you sir. Bismillah Allah.
Ya dai Karimatu?
Baba Lawan ne yake tambaya ta ko ka shigo office, na ce mishi muna tare. Sai dai ya ce anjima za mu fita mission.
Mission a ina?
Wallahi ni kaina ban sani ba.
Allah ya sa mission ya zama mai sauƙi, ba irin zaman gidan Sallau da Furera ba.
Wancan mission ɗin gaskiya an sha wahala.
Dubi a lokaci guda muka rikide muka zama wasu 'yan Fulani gidadawa.
Kar ka kuskura ka sake ka zagi Fulani. Don Fulani mutane ne masu basira da fasaha. Be careful.
Sorry ma, na yi laifi. Fulani ba gidadawa ba ne, ni ma ba Fulatani ne kamar ke.
Aina. Gaskiya wancan mission ɗin mun sha wahala.
Musamman yadda muke sauya wurin kwana cikin dare lokacin Furera ta shiga bacci.
Ni ka san ma me ke burge ni? Yanda maman Salman take zuwa cikin dare ta ɗauki ɗan nan kuma ta dawo mana da shi da asuba ba wanda ya sani.
Ɗanmu za ki ce igi ba ƙaramin wasa da hankalin mutane muka yi ba.
Wallahi kuwa, amma ka san me ya taimake mu? Saboda ba namiji a gida. Kaga Furera da rana ta sha wahala da yara ta yi bacci, bata san ma me ke faruwa a gidan ba. Amma gaskiya na ji daɗin wancan mission ɗin.
Allah ya sa mission na gaba ya zama mai sauƙi.
Amin Sada. Amma gaskiya na ji daɗin wancan mission ɗin. Don na ƙaru sosai kuma na samu experience.
Gaskiya kan mun samu gogewa mai yawa.
A'a, Deluwa? Ke Delu? Yau kuma ina za ki da ƙunshin kaya haka?
Kin manta da cewa na gaya miki za ni ɗan dirimi? Neman yanci na gurin Malam Kabiru?
Ɗan dirimi kuma? Haba Delu. Yanzu kina nufin baki ɗauki shawarar da na baki ba kenan? Haba dan Allah. Ai ya kamata ki ji tausayin bawan Allah nan. Da wanne zai ji? Da mutuwar matarsa ko da taki matsalar?
Dakata, dakata. Bibalo, ba zan taɓa ɗaukar wannan mummunan shawara da kika bani ba. Yaya za a yi a ce ina zaune da auren Malam Kabiru a kaina? Ni ban san matsayin da nake ciki ba. Ni ba aurariya ba, ni ba sakakkiya ba. Don haka ku kin ga ba zai yiwu ba.
Ni ba haka nake nufi ba Delu. A ganina zama da aure ai yafi zama babu auren nan. Shi kuma wannan aure Delu da kike gani, ai sunna ce ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama. To, naji a shekiya. Wannan wa'azi naki bai karɓi ba, domin na riga da na yi nisa. Kin ga ko wanda ya yi nisa baya jin kira. Daga nan sai ɗan dirmi.
To, a dawo lafiya. A lalle kin yi nisa kan ba kya jin kira. Allah ya shirye ki.
Amin amin kame.
Allah ya kyauta.
Amin, kaga in na gyara?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya yaro, daga ina?
Bara nake malam, don Allah a taimaka min da koda na kuɗin Laraba ne.
Eh? Kuɗin Laraba yaro? Ba ma abincin da zaka ci ba?
Kai yaro, in kuɗi kake so, ka je ka nemi sana'a, ka ji ko? Ba yawon bara ba.
Bara nake, don Allah ku taimaka min.
Kame, kaga sabon salo irin na almajiran yanzu ko?
Kiran sallah da usu.
Yanzu a ce bara ma ba za a yi bara abincin da za a ci ba, sai bara kuɗin Laraba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a yaro, kar kai mana magiya. Idan kuɗi kake so, ka tafi kasuwa, ka je kai dako, a nan ne za ka samu kuɗin Laraba. Ka ji? Ka yi haƙuri, tashi ka tafi. Eh, tashi ka je, Allah ya bada sa'a. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa.
Kamai, wai dan Allah ina al'ummar mu za ta je?
To ai ni babban abun bakin cikin ma shine wai mutum ya ɗauko ɗansa ya turo shi gari ya ta garari, ya ta yawo a titi, bai san makwancinsa ba, bai san inda zai tashi ba, bai san cinsa ba, bai san shansa ba. Wai da zuma wai ka turo yaro neman ilimi, haka ake neman ilimin?
Yo, kamai an taɓa neman ilimi da yunwa? Yanzu makarantar allon garin nan ba haka suke ba. Almajiransu ba sa zuwa bara. Misali, irin makarantar Malam Hassan.
Aha.
Ba za ka ga almajiri yana bara ba. A gida ake dafa musu abincinsu, a rarraba musu su ci, ba za ka ga suna bara ba.
To ai in baka sani ba ɗanta ne, shi ba yarda a kawo masa irin waɗannan ɗan figaggun yaran ba da abincin da za su ci ba.
Gaskiya ne.
Ɗanta ne, in Allah yarda, da gwamnati, da sarakuna, da attajirai, da malaman, da mu talaka 'yan kuci ku bamu. In Allah yarda sai mun kawo ƙarshen wannan harkar bara ta ba gaira ba dalili.
Gaskiya.
Ina kuke? Ina gimbiyan ne? A'a. Kuna ina? Ki shirya ki zo mu tafi Ɗan Dirimi.
Mu tafi ina, Baba Delu?
Na ce ki haɗo kayanki ki zo mu wuce mu tafi Ɗan Dirimi.
Gaskiya Baba Delu, babu inda zan je ne.
Ke yarinya, kar ki kuskura ki min tijara a nan. Idan kuɗin mota ne baki da shi, ki zo mu tafi, zan biya miki. Je ki ki haɗo kayanki.
Na faɗa miki cewa Baba Delu, ni ban taɓa sanin hanyar Ɗan Dirimi a ina yake ba.
Iye? Ki zauna da ta yaya a ce za ki zauna da mutanen da biki san garinsu ba? Wannan ai ƙarya ma kike yi min ma.
Haba Baba Delu. Nasarar me zamu idan har muka yi miki ƙarya? Kamar yadda aka faɗa miki a baya, iyakar gaskiyan ki na babu wanda ya san garin.
Ke yarinya, kar ki kuskura ki yi min rashin mutunci a nan. Ki je kiki tambayi Alawiya, wace ce Delu Cugal? Billahi lazi, sai in daka tsalle, in tsinka miki mari a fuskarki, babu kuma yadda zaki da ni.
To ai ni ba Alawiya bace da zaki mare ni in ƙyale ki.
Ke ki kiyayi kanki.
Sa'adatu, kuma cikin ɗaki. Ki haƙuri Baba da ki koma gida. Idan muka samu labarin su Alawiya, za mu yi ƙoƙarin sanar da ke.
Yanzu sai an samu labarin su kenan? Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Kabiru ya cuce ni. Ya gaba da ni. Ya sanya ni cikin tsaka mai wuya.
Ki haƙuri Baba Delu.
Kwaɗayin zuwa aikin haji shi ya ja mun, gashi yanzu ni ba ga aikin hajin ba. Ni ba ga auren ba.
Ki haƙuri. Yi haƙuri Baba Delu.
Ah.
Alhaji Mudi, an ƙaraso?
Insha Allah.
To masha Allah.
Kama yaya aiki?
A aiki alhamdulillah.
Alƙawarin nan ya samu kuwa?
Eh, ya samu.
Mu yi sauri mu je in ga wurin, don akwai uzuri a gabana.
Bari in je in ɗauko mukullin sai mu je ka gani.
Sai ka hanzarta saboda ana jira na.
To ba damuwa.
Hello? Hello, sir. Sada speaking. Eh, muna tare da ita. A nan Daɗin Kowa ne? Aiki a gaba, akwai aiki a gabanmu sosai.
A ina?
Unguwar Gangare.
Yaushe?
Yanzu nan.
Ai alhamdulillah. Ai na san Alhaji Mudi wajen nan na san zai maka dama.
Kwarai kuwa, yayi sosai ma.
Yawwa. To kuɗi, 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 kuɗi.
Da alamar unguwar ba ta da yawan hayaniya.
Ai salin alin.
Kuma babu yawan jama'a.
Ai ina gaya maka tun da ka faɗi yadda kake son gurin fa na san zai yi.
Ai na ji daɗin wurin sosai.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi.
Ga kuɗin shago.
To. Sun cika cif cif na Alhaji sun fita.
Ga wannan dubu Ga wannan kuma 5,000, ka je ka yi cefane da su.
Nawa ne?
Ka je ka yi cefane da su.
To Allah saka da alheri. Ai na san abin dama zai yi.
Hello?
Na'am, na'am. To, kun iso? To, gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ban dan makullin.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, ga wannan abin da na samu.
Dan talle? Allah maka albarka. Ka ga yaro mai kashin arziki. Me aka samu?
Malam, shinkafa ce da miya da taliya da makaroni da nama.
Dan talle? Waye baka dage-dage haka?
Malam, wata mai tuwo ce a tasha ne mata wanke-wanke shine ta sallame.
Lalle mai tuwon nan ta kyauta. In ce ko ka cire banka a can? To koma gefe ka jira. Bari in sa albarka sai in baka ragowar. Kuma ma ka jira a gefe, bari in sa albarka sai in baka sauran. Ko? An talle? An talle. Kudin Laraba na satin nan an yafe ma. Ka ji ko? Laraba sama an yafe ma. Ta sama ma ba kai.
Malam, kai kai sallama? Da kai nake magana, kai kai sallama cikin gidan nan?
Eh, ni ne sallama.
Wa kake nema?
Wannan wace irin tambaya ce? Da shi kenan ke nake nema.
Ni kuma?
Eh, ke nake nema.
Ba Gimbiya bace, Sa'adatu ce.
Ikon Allah. To amma dai ke uwarta ce ko?
A'a, ba yar uwarta bace, yan binta ce.
Kai. Allah mai iko. Wato Gimbiya yan biyu ce, amma ba ta faɗa min ba. Anyway, ki ba wannan maganar. Gimbiyan ina take ne?
Tana ciki.
Tana ciki? Okay, to da Allah ko zaki daure kin magana da ita?
Wa za a ce mata?
Ki ce mata Aibi ne.
Aibi. Kai ne Aibin da take faɗa?
Ni na Aibi.
To bara a gaya mata.
Sai dai ku yi haƙuri, ba albasa ne.
To ya zami Anthony, gado aka ce ba aka baka allura sai gode Allah.
Yalla bai. Barka zuwa, me za a haɗa maka ne?
A ba wani abu za a haɗa mu ba, wurin ka na zo.
Ni kuma yalla bai?
Kwarai kuwa.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya amma ba kalau ba, akan ɗan uwanka Sallau da yake hannunmu.
Sallau kuma?
Kwarai kuwa.
Ƙarya yake muku, ni ba ɗan uwansa bane, munafiki.
Amma kuma ya ce mana kaf garin Daɗin Kowa kai kaɗai ne ɗan uwansa?
Ni ɗanta ne?
Kwarai kuwa.
Wallahi yallaɓai ƙarya yake muku. Ka san fa Sallau fa 19 19 ne yallaɓai, yana da taɓin hankali. Wata duk abin da zuciyarsa ta raya masa haka zai faɗa. Ko ba haka bane ɗan Bayero?
Oh, ni ban sani ba.
Baka san me ba ɗan Bayero?
Abin da yake faɗa yallaɓai. Ba abuwa na a cikin wannan abin, mu je can ya karata ba.
To shikenan ba damuwa, bari za mu koma station.
To yallaɓai.
Za mu nemi mafita.
A je can a nemi ɗan uwan shi. Ni zai ce ni ɗan uwan shi?
Nawa ne kuɗinka?
₦100.
Ngo. Thank you.
To, mu gudu ko mu tsaya? Irin wannan shan kunu haka?
Ba wani shan kunu, kawai kaina ne yake ciwo.
To kun shi yana ke zuwa wajen aiki?
Eh.
To.
A'a Gimbiya, ki dai faɗi gaskiya. Yaushe kika yi rashin lafiya? Waye da ke? Wuce inda zaki je.
Gimbiya, haka ne?
Rabu da Sa'adatu da Allah, zuriyanka take. Dan Allah wuce ki so mana a shanan nan. To.
To, me hana ki zuwa wajen aiki?
Babu komai.
Me yake faruwa ne? To shikenan. Tunda kin ce ba komai, dama kawo mala ne ya ce in zo in same ki.
Kawun naka na aiko ka guri na?
Eh, shi aiko ne ya ce in zo in same ki.
Me ce?
A'a. Kamai.
Alhaji.
Barka da rana.
Barka.
Ina gajiya? Lafiya kalau.
Alhaji.
Kai ne da rana? Lafiya kalau. Kai da rana haka face face.
Wallahi Alhaji ai.
To ya ake ciki? A'a.
To. Alhaji, shagon nan na lungu.
Eh.
Shine aka samu wanda ya karɓa naira 20,000.
Shago na lungu?
Cas ya biya lakada.
Ikon Allah. Shagon da mutane suke ta korafi suna cewa yayi lungu da yawa ya shiga loko. Ba wanda zai kama shi, shine aka samu wanda ya kama hannu kuɗi naira 20,000.
To Alhaji, ai daman da ya dan wani karkataccen wani.
Eh, wannan kuma gaskiya ne kamai.
Shi wannan da ya zo ai cewa ma na lungun yake so.
A yayi daraja gaskiya. A'a, ikon Allah. To ga wannan, kai ma ka riƙe ko?
To Na gode.
Ka riƙe a hannunka.
Allah ya ƙara sutura.
Amin dan Amin dan girman Allah.
Allah ya ƙara arziki. To Alhaji, ga wannan.
To, na me?
Kuɗin da ake bi na zan ciko 500.
Haba haba kamai, da Allah da Annabi riƙe. Riƙe riƙe.
To Alhaji.
Ba ka ganin gurin yayi daraja? Eh? Waye sila? Kai ka shiga ka fita ka shiga ka abin nan. Ka riƙe da Allah na bar maka.
Allah ƙara sutura.
Amin amin.
A gaida Hajiya.
Amin, za ta ji da To ba damuwa.
A fito lafiya. Fito lafiya.
Ba damuwa kamai.
Alhamdulillah. Yanzu zuwa zan yi in yi cefanen dage-dage har da kaza. Dama Adama an daɗe ba a haɗu da kaza ba. A'a.
To yanzu sai ki je ki hau mashin kawai sai mu tafi gida ko?
In hau ina?
Mu je gida mana.
Har ka tuna min da Haidar.
Wato Haidar din shi ma yana ɗora ki a babur ne?
A'a, bai taɓa ɗora ni ba. Wata rana dai ya zo a keke ce in hau kariya.
Shi Haidar din?
A dai bar zancen kawai.
To shikenan. Yanzu yaushe kike ganin zaki shigo?
Ka je kawai zan zo.
Shikenan, to sai kin zo din. Muna jiran ki.
Aba ɗanta ne. Gaskiya abin da kake kwata-kwata baya dacewa wallahi tallahi.
Me na yi?
Abin da kake yi wa Sallau mana.
Na yi ɗin.
Amma ɗanta ni ka riga ka san dai.
Dakata ɗan Bayero. Ba na son shishigi al'amuranka. Ka tsaya a matsayinka. Sha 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 kawai.
Kishi da mummunar aƙida tana nema ta saka ka zama maloho ta ƙarfi da yaji. To wallahi ka kiyaye. A matsayina na abokinka, amininka, ya zama dole ko kana so ko baka so in gaya ma gaskiya.
Shut up! Karfe mun baki da Allah. Ki dahumi kawai. To ni ko a kiyama ba ni ba Sallau. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Sakare.
To, gaskiyarka ban san abin da kake ji ba.
Me ka na ga kana kuka?
Malam ne ya ce dole sai na kawo kuɗin Laraba, kuma na yi yawo na yi yawo ban samu ba.
Ka tashi mu tafi makaranta, lokacin karatu ya yi, mun makara, kada malam ya sa a zane mu.
Ya ce kan na sake na dawo ba tare da kuɗin Laraba ba.
Ka tashi mu je ka faɗa masa baka samu ba. A bi ka bashi, wani satin sai ka haɗa ka bashi.
A ina zan samu? Kana ganin sati na biyu kenan ban ba da kuɗin Laraba ba.
Ni ma kaina wannan satin ban samu kuɗin Laraba ba. Abinci na samo mai kyau na kai malam, ya ce an yafe min kuɗin Laraba.
Kai ka yi sa'a, ni ko abincin ma ban samu na ci ba.
Ni ko yau malam har rage min abinci yayi da yawa, na cinye ni kaɗai.
Na rasa me yasa iyayenmu suka kawo mana.
Ko ba sa son mu ne?
The boss boss.
A zan barutu. Ya yi ƙoƙarin faɗa min akani lafiya?
Banza, labari na kawo ma.
Labarin me?
Labarin mutumin ka mana.
Wani mutumin nawa?
Garan nan mana, Sallau. Kai, a shekaran yana can hannun 'yan sanda?
Kai da Allah, ta ina ka samu labari? Ka fa san fa bana son ƙarya, Geto.
Wallahi da gaske nake. Na je wajen Ɗantani mai shayi ne kawai. Sai wani kwalle zo ya nemi Ɗantani mai shayi wai ya aiko shi ya je ya belinsa. Shi kuma Ɗantani mai shayi ya ki amincewa. Kai, a shekaran ma ɗan 64 ne, ba mu sani ba.
Gaskiya ne. Yanzu ne na tabbatar cewa akwai taɓin hankali a tattare da Sallau. To ya sai ƙare?
Eh, kwal ɗin kawai warewa ya ce kawai zai koma station sai can san yadda za su yi da shi.
To wa na abu Geto, na gode. Za mu san yadda za a fito da shi.
Yanzu kai fito da shi za ka yi?
A to ba dole ba? Na lallaɓa shi na amshi kuɗaɗe na?
To shikenan, ba wani abu, sai mun jo ne.
Na gode, Geto.
Fito da shi.
Na gode. Hello, Oga Charlie. Kana ina ne? An gano fa inda kayan nan suke fa.
Laminu.
Malam.
Ina kuɗin Larabarka?
Malam, wallahi ban samu ba.
Zo nan. Ɗan talle.
Na'am.
Tashi ka je ka kira mun Kolo. Izo ya saka min shi a mari.
Malam, na tuba. Malam,
Ina kuɗin Larabarka? Ina wallahi. Da rufe mun baki, ba abin da zai hana ban saka a mari ba.
Malam, na tuba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti, na yini?
Lafiya. Me hana ki zuwa aiki?
Ban ji daɗi ba ne.
Kuma shine kika kasa aikowa ko ki bugo waya?
Ki haƙuri anti, ba zan sake ba.
To shikenan, an miki afuwa. Amma ki sani cewa nan gaba in kika sake zaki iya rasa aikinki.
To.
Sannan ki san cewar yanzu aikinki ya ƙara a gidan nan. Za ki ga Bintu wanki.
Wankin kayan Bintu kuma, anti?
Tabbas.
Amma da farko ai ba haka muka yi ba.
Kin ga, dakata. Ba zai yi a ce a gidan nan ina biyan ki 5,000 ba, kina min wanke wanke kawai da shara ba. Dole ne yanzu ki dinga wa Bintu wanki a cikin gidan nan. Kin ji ko baki ji ba? Idan kuma ba haka ba, ga hanya. Umma ta gaida Aisha.
Dakata da Allah. Malam Habu kake kowa? Tashi ka tafi.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon salo.
Ko kuma na sa wannan kulkin na toshe wannan bakin naka da shi.
Ja'iri, dama na san ba za ka tsere ba. To inda ka je sai ka dawo. Kaf almajirai na na kafe su.
Kamar yaya babu fura?
To ina iyayensa suke shi?
Ta! Ka ce kai oga ne, a radin Allah an kashe kurkuku ba za ka fito kwana kusa ba.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim, na shiga uku. Haba, wallahi ni ba ban yi komai ba ba. Ba fa abin da ne, yalla bai.